Marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yo wasa. Akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yo wasa. Bismillah jalla zan fara da kiransa gwani makagena, sarkin da cikin buwayarsa a gare mu yayo dare rana. Ayoyi ne gare mu hakan falaloli kar a tattona, to mu je mu biɗe su can a ciki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa masu kallonmu da saurare, muna muku fatan alkhairi, muna muku sallama, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke a wannan duniya ta Rabbul Alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sa albarka a cikin rayuwarku. ‘Yan uwa, idan kuna bibiyan mu a cikin waɗannan shirye-shirye namu da muke gabatarwa a game da waɗannan kwanaki masu alfarma, wato kwanaki 10n farko na Zulhijja, muna bayani akan falalarsu da ayyukan da ya kamata musulmi ya zama yayi. Mun yi batu a majalisosin da suka gabata a game da watanni masu alfarma, muka yi batu a kan shi kan shi watan Zulhijja, sannan muka yi batu a kan waɗannan kwanaki guda 10, wato falalarsu kamar yadda falalar tasu ta tabbata a cikin Alkur'ani mai girma da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fassara ta magabata cikin sahabbai da kuma tabi'ai. Mun ji girma da falalar da waɗannan kwanaki suke da su. Allah ya rantsuwa da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su su kasance kwanaki waɗanda suke masu daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ma ya kira su da sanannun kwanaki, ayyamun ma'lumat, sanannun kwanaki, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya bayanin cewa a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu, kuma a cikinsu ake layya, a cikinsu ake samun ranar Arafat, a cikinsu ake tafiya Mina domin kwana, kwanan farko a Mina, yawmu tarwiya, ranar da ake fara aikin hajji. Da a cikin waɗannan kwanaki masu alfarma ake samun su. To ‘yan uwa masu albarka, wani abu da ya kamata musulmi ya sani da ke da alaƙa da waɗannan kwanaki, ana musu shiri. Sunnar Manzon Allah sama ta tabbatar da cewa ana musu shiri. Wannan shirin shine abin da ya tabbata a cikin hadisin na Ummu Salama radiyallahu anha, wanda manya-manyan malaman hadisi sun ruwaito shi. Al'imamu Muslim ya ruwaito shi, al'imamu Ahmad ya ruwaito shi, al'imamu Abu Dawud ya ruwaito shi, al'imamu Nasa'i ya ruwaito shi a cikin Almujtaba, sannan al'imamu Ibn Majah ya ruwaito shi a cikin sunan ɗinsa, sannan al'imamu Al-Hakim An-Naisaburi ya ruwaito shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini nasa. Wannan hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hindu bintu Abi Umayya, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin ummahatul muminin, wanda suka shaida, suka ruwaito mana abin da manzo Allah sama ya kasance yana yi a cikin rayuwarsa wacce take keɓantacciya. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakhalat al-ashru, idan 10 ta ƙarshe ta farkon Zulhijja ta shiga, kwanaki wato da azara an ga wata. Akwai riwaya ta zo cewa idza ra'a ahadukum hilala dhilhijjati, idan ɗayanku ya ga jinjirin watan Zulhijja. A wannan riwaya sai aka ce idza dakhalat al-ashru, idan 10 ta shiga, 10 ta shiga ta Zulhijjati, wa arada ahadukum an yudhhiya, ɗayanku ya nufin ya layya. A wata riwayar wali ahadikum zibhun, ɗayanku yana da abin da zai yanka na layya. Wa arada ahadukum an yudhiya wa li ahadikum zibhun, ɗayanku ya nufin ya layya, ɗayanku yana da abin da zai yi na layya, yana da ragonsa ya siya ko kuma yana da nufin zai siya. Arada nan yi nufi, ko da bai mallaki ragon ba a yanzu.
Amma dai yana tunanin cewa insha Allahu zai yi. Wali ahadikum dhibhun, ɗayanku ya riga ya sai abin yankansa, rago ne Allah ya azurta shi da shi, a'a tinkiya ce, a'a ɗan taure ne, a'a akuya ce, a'a saniya ce, a'a sa ne, a'a raƙumi ne, a'a taguwa ce. Ɗayanku ya zama yana da abin da zai yi layya da shi. To sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fala ya massa min sha'rihi wa basharihi shay'a, kada ya taɓa wani abu daga gashinsa, sannan kai ya taɓa wani abu daga fatarsa. Wato kai ya yanki wani abu a cikin fatarsa, kai ya cire gashin shi. A wata riwayar, fala ya akhudhanna sha'ran wala yaqlumanna dhufra, kada ya sake ya aske gashinsa, sannan kada ya sake yanke kumbarsa. Wannan hadisin hadisi ne sahihi, ba a samu wani daga cikin malamai da ya soke shi ba. Bugu da ƙari ma hadisi ne da ke cikin Sahihu Muslim, kuma yana cikin usul na Muslim, ba ma tawabi' na Muslim ba. A'a, yana cikin usul ɗinsa, hadisan da ya zaɓa ya ba su masu daraja ta farko, waɗanda yake buɗe babi da su, hadisan da ya samo su daga malamai waɗanda suka cika suka batse a wajen malaman hadisi. Domin wanda ya riwaya a wajen Nana Ummu Salama radiyallahu anha a nan shine Masruq, Masruq ibn al-Ajda, wanda malaman hadisi kakab sun yi ittifaki akan salaharsa da kirkinsa da nagartarsa da gaskiyarsa da iliminsa da tsoron Allahnsa da tsara dokokin Allah subhanahu wa ta'alansa da kuma haddasa. Babban malami tabi'i, shi ya riwaya daga Nana Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha. Wannan hadisin kenan, hadisin da ke umartar mutum ko yake hana shi idan aka ce an ga watan Zulhijja kuma yana da nufin ya layya, ko kuma ya riga ya sai abin da zai yi layya da shi ya mallaka, kila ya kiwata abinsa, manzo Allah sama ya ce kada ya ɗibi wani abu a kumbarsa, kai ya yanke kumba. Sannan na biyu, kai ya aski. Sannan na uku, kai ya ɗibi wani abu a jikin fatarsa. Kila akwai wanda za ka ga yana da ɗabi'a kankara wani abu a jikinsa, to kai ya taɓa komai a jikin shi hatta yudhiya, har sai ya riga ya yi layyarsa. Idan mutum ya yi layyarsa, daga nan sai ya yi. To wannan hadisi, kamar yadda muka ambata, malamai ba su yi saɓani ba, wani malami da ya soke shi ta ɓangaren sanadinsa, iyaka sun tattauna akan mataninsa. Shi yasa al-Imam Nawawi a cikin Sharhu Muslim sai ya ce, واختلف العلماء في من دخلت عليه عشر ذي الحجة. Malamai sun ƙara ma juna sani a game da mutumin da yana da rai, yana da lafiya, Allah ya riskar da shi, ya riski kwanaki 10n farko na Zulhijja, aka ce an ga wata yau 1 ga wata, to me zai yi? Wa arada an yudhiya, kuma yana da nufin ya layya. To malamai sun tattauna akan me hukuncinsa. Ga dai hadisi mun ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai ya ce, faqala Sa'id ibn al-Musayyib wa Rabi'atu wa Ahmad wa Ishaq wa Dawud wa ba'du ashabi Shafi'i. Manya-manyan malamai kamar al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib. Al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib babban tabi'i, ɗaya daga cikin al-fuqaha as-sab'atu bil Madina, ɗaya daga cikin malamai guda bakwan nan wanda ake komawa wajensu domin ba da fatawa, 'ya'yan sahabbai kuma almajiran sahabbai, ɗaya daga cikinsu. Wa Rabi'a, sannan da Rabi'a Ibnu Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, malamin al-Imamu Malik rahmatullahi alaihi. Wa Ahmad, sannan da al-Imamu Ahmad, Ahmad bin Hanbal, sahibul mazhab kuma imamu ahli sunna wal jama'a. Sannan wa Ishaq, da abokinsa Ishaq ibn Rahawaihi. Ishaq ibn Rahawaihi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqhu. Wa Dawud, da al-Imamu Dawud ibn Ali, wanda ya shahara da Dawudu Zahiri, wanda yake da mazhabi, wanda al-Imamu Ibn Hazmin ya zo ya jaddada mazhabinsa, musamman a cikin littafinsa Al-Muhalla bil Athar da kuma littafinsa Al-Ihkam fi Usulil Ahkam. Sannan ya ce wa ba'du ashabi Shafi'i, da wasu daga cikin almajiran al-Imamu Shafi'i. Duka waɗannan malaman suka tafi innahu yahrumu alaihi akhdhu shay'in min sha'rihi wa azfarihi hatta yudhiya fi waqti al-udhiyya. Baya halasta, haramun ne, in ji waɗannan malaman, mutum ya taɓa wani abu na gashinsa. Shari'ar Musulunci ta umarci musulmi da ya ƙasu sharib, ya riƙa ya datsa gashin bakinsa.
Shari'ar Musulunci ta umarci mutum da ya riƙa hal abin nan, ya riƙa istihdadi, wato ya riƙa aske gashin gabansa. Sannan shari'ar Musulunci ta umarci musulmi da ya riƙa aske, ya riƙa tsitsige gashin ƙarƙashin hannunsa. Duka waɗannan shari'a ta umarce shi. To amma idan waɗannan kwanakin suka zo, a fahimtar waɗannan manya-manyan malaman jigajigai, sai suka ce haramun ne mutum ya taɓa gashinsa. Hakanan shari'ar Musulunci ta yi umarni da a yanke ƙumba. Baya cikin tsarin Musulunci mutum ya bar ƙumbarsa zaƙo-zaƙo. To amma idan waɗannan kwanakin suka zo, to shari'ar Musulunci ta hana mutum ya yi. Kuma waɗannan malaman a fahimtar su, hanin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ne na haramci, domin ya ce fala ya massa, a wata riwaya fala ya akhudanna, kai ya sake ya taɓa abin da aka ce ka a taɓa, ko kuma kai ya riƙa, balle har ya ce zai cire ko ya aske ko ya yanke. Hatta yudhiya fi waqti al-udhiyya, har sai yayi layyarsa a lokacin layya. Waɗannan malaman fahimta su kenan cewa hanin hani ne na haramci. Al-Imamu Shafi'i, sai al-Imamu Nawawi ya ci gaba da cewa wa qala Shafi'i wa ashabuhu, amma shi al-Imamu Shafi'i da kuma mafi yawancin almajiransa suka tafi huwa makruhun karahata tanzihin wa laysa bi haram. Suka ce makaruhi ne, wato abin da idan mutum ya bashi za a bashi lada, amma idan ya aikata kuma Allah ba zai kama shi da alhaki ba. Suka ce makaruhi ne, wato kanin haram ne. Su waɗancan su Sa'id ibn Musayyib, al-Imam Nawawi bai ambaci wani ba, shine al-Imam Masruq, domin shi riwaya daga Nana Ummu Salama kuma ya fassara abin da Nana Ummu Salama take nufi da abin da ta ruwaito da Manzo Allah Salama. Kuma malamanmu suna da ka'ida, suna cewa arrawi adra bima rawa, ko arrawi adra bi marwiyihi. Ai wanda ya riwaya shi ya fi fahimta, shi ya fi sani, shi ya fi riskar abin da ya ruwaito. Masruq yana cin waɗanda suka tafi akan cewa haramun ne mutum ya aske gashinsa ko kuma ya yanke kumba idan 10 ta Zulhijja ta shiga, wato aka ga watan Zulhijja. To shi al'imamu Shafi'i da almajiransa sai suka tafi akan cewa makaruhi ne. Makaruhi ne abin da idan mutum ya bashi za a bashi lada, abin da kuma idan ya aikata to babu alhaki a kansa, Allah ba zai kama shi da zunubi ba. Sannan wa qala Abu Hanifa, mazhaba ta uku ita ce mazhaba al'imamu Abu Hanifa, shi kuma sai ya ce la yukrahu, a ya ce ba wani makaruhi ba, halas ne. Wa qala Malikun fi riwayatin la yukrahu, a wata riwayar shi ma al-Imamu Malik ya dace da al-Imamu Abu Hanifa, ya ce ba laifi dan mutum ya yi askin ko ya yanke kumbarsa. Wa fi riwayatin yukrahu, a wata riwayar an samu kaulani kenan daga al-Imamu Malik. Almajiran al'imamu Malik wanda suka yi riwaya daga gare shi sun saba, wasu suka ce al'imamu Malik ya ce makaruhi ne, wasu kuma suka ce ya ce a'a ba makaruhi ba ne. To haka suka ce. To shine sai al-Imamu Nawawi sai ya ce wahtajja man harrama bi hadhihi al-ahadith, wanda ya ce haramun ne hujjarsa ita ce wannan hadisan, waɗannan hadisan, hadisan na na Ummu Salama radiyallahu anha, waɗanda suke batu akan cewa kada mutum ya taɓa, kada mutum ya yanke, kada mutum ya cire, kada mutum ya yanke kumbarsa ko ya aske gashinsa. Wannan fassarar da al-Imam Nawawi ya ma wannan hadisin kenan, ya kawo mazahibul ulama a game da haka. In mun lura za mu ga akwai mazhabobi guda uku. Mazhaba ta farko, mazhabar da ta ce haramu. Mazhaba ta biyu ita ce mazhabar da ta ce makaruhi. Mazhaba ta uku ita kuma mazhabar da ta ce a ba komai. Al-Imam Nawawi haka ya ambata. Babban malami al-Imam al-Qadi Iyad, shi al-Maliki kenan, shi al-Imam Shafi'i ba Shafi'i ne, ya kawo duka maganganun malamai, kuma haka dama ake karantarwa, kuma wannan shine adalci na ilimi. Idan akwai saɓani a mas'ala, to ka ambaci saɓanin da aka yi, babu laifi ka rinjayar da abin da kake ganin shine abin da ya fi. Wanda al-Imam Nawawi da ƙarshe ya rinjayar da cewa makaruhi ne, ya tafi akan cewa makaruhi ne, wato ba a so ne a yi, amma da mutum zai yi ba za a ce ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Al-Imam al-Qadi Iyad al-Maliki shi kuma a cikin sharhinsa na Muslim, wato Ikmalul Mu'lim, kafin sa malamin sa al-Imam, malamin da ya cika ma littafin sa, wato al-Imam al-Maziri, a cikin littafin sa Al-Mu'lim ala sharhi sahihi Muslim ko bi fawaidi sahihi Muslim. To.
To shi al-Imam al-Qadi Iyad yake cewa mazhabuna, mazhaban mu ta Malikiyya, anna hadha al-hadith la yalzamu al-amalu bihi, wannan hadisin ba tilas ba ne a aiki da shi. Wahtajja ashabuna bi qawli Aisha radiyallahu anha, ya ce mutanenmu suka kafa hujja da maganan Nana Aisha radiyallahu anha, suka ce kana Nabi sallama yuhudi, manzo Allah sama yana ba da ai masa hadaya minal Madina, shi yana Madina sai a tafi masa da dabbobinsa da za a masa hadaya da su, shi kuma yana Madina. Fa'abtilu qala'ida hadihi, ni nike ɗaɗɗaure hadayar da za a ɗaura, za a tafi da su wajen hadayar, ni nike ɗaurewa da kaina. Summa la yajtanibu shay'an mimma yajtanibu al-muhrimu. Nana Aisha ta ce manzo Allah su sama baya nisantar wani abu da mai aikin hajji yake nisanta. Mai aikin hajji baya kusanta iyalansa, mai aikin hajji baya sa turare, mai aikin hajji ba zai yanke kumba ba, mai aikin hajji ba zai yi aski ba. Duk wannan yana cikin, suna cikin muharramatul hajj. Wasu daga ciki idan mutum ya aikata aikin hajjinsa ya lalace, wasu kuma daga ciki idan mutum ya aikata to alaihi damun, zai yanka rago a matsayin fidiya, zai yi fidiya, fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk zai yi. To sai manzo Allah sama ya ci gaba da rayuwarsa a Madina, ba wani abin da ya canza. To malaman da suka ce su suna ganin ba za a yi aiki da hadisin na Ummu Salama ba, sun ce ya ci karo da wannan hadisin na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shine sai al-Imamu al-Qadi Iyad yake cewa wa zahiru hadha al-itlaqi annahu la yahrumu taqlimu al-azfari wala qassu ash-sha'ri. Kenan idan an kalli wannan magana tana na Aisha, zahirinta na nuna ashe ba haramun ba ne yanke kumba a cikin kwanaki guda 10 nan, sannan kuma haka nan aske gashi. Sai ya ce Alqadi Iyad wa mazhabu Rabi'ata wa Ahmad wa Ishaq wa Ibn al-Musayyib.
TV ta yi saƙo ni ko na taho na nunnuna farkon ga wata na Zulhijja da akwai falala a gomansa.
Da akwai falala marar adadi goman farko na Zulhijja a ibada kare mu yi wasa.
Kuma je mu Suratul Fajri aya ta 2 mu duba ta, rantsuwa Allahu yayi da su goman farkon Zulhijja ta. Kenan falalar su ta yi daban matuƙa, duba da hujja ta san babu ya so a alkhairi.